Assalamu alaikum, mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Rashin Dace, wanda Hafsat Muhammad Arabi wato Minskun ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Rashin Dace, babi na 28. Tun da Abdul ya yi sallar asuba bai koma ba, inda ya shiga shiri, ko bi ta kan Rukayya bai yi ba. Sanin halinta, don sarai ya san ba tashi za ta yi ba, bare ta mai breakfast. Gidan Mai Jidda da ta nufa. Ko da ya gaisa da 'yan uwansa ne ke shaida masa zai je Kaduna gun mahaifansu. Ya mai race ta kalli Hafsa sosai take tausayinta, don kamar ita ke ciwo. "Ina ka tafi da Hafsa tun da ni ina nan, ko zan kula da yaron." Hafsat san bata so hakan ba, amma ta shirya kayanta dan ta bisa suka je gidan Hani, ta ɗiba sauran kayanta suka yi sallama. Hafsa tare da kuka kamar wacce aka yi mata mutuwa. Tunda suka ɗau hanya ba wanda ya ce da ɗan uwansa uffan. Shi kansa Abdul ji yake kamar an mai mutuwa. Wani irin takaicin Hafsa yake ji wanda bai san dalilinsa ba. A hankali yake satar kallonta, duk da ran shi ba daɗi yake mishi ba. Sun ita ma haushinsa ne fal a cikinta. Sun yi nisa sosai don sun kai kwanan dan gora. Bacci ne ya ɗau Hafsat. Gyara ɗan kwanciya sai kan kujerar a rashin sani ta juya tana kallon saitin shi. Wato ta ma samu direba har bacci take abinta cikin kwanciyar hankali abinta. Ita ko sanin yanayi ba ta yi ba, ba ta farka ba sai da suka zo jaji. Ta yi miƙa tana miskala ido, ya kalle ta. "An tashi, gimbiya?" Kallonsa ta yi tana yatsa na fuska. Yanayin yadda ya ganta ya sa ya ji gabansa ya faɗi. San yanzu mata tsoro suke ba Abdul. Jan bakinsa ya yi shiru, bai ƙara bi ta kanta ba har suka shiga garin Kaduna. Ana sanyi sosai a garin dan ba rana. Wani irin daɗi Hafsat ta ji. "Gida zan wuce, zaki ko na kai ki gidanku?" Girgiza kai ta yi. "No, ka je na hau keke napep ya sauke ni." "Keke napep zaki hau koko motar wani katon banza?" Wani irin ƙululan takaici ne ta ji ya zo mata, bata san sanda ta mayar mishi ba. "Ko ina ruwan mutum dan na hau motar wani, oho." Sosai ya ji zafin kalamanta har cikin ranshi, inda ya ƙara ma motar speed sosai. Bai tsaya ko ina ba sai Tudun Wada, inda gidan iyayen Hafsa da Hani yake. "Get lost," ya faɗa da ɗan ƙarfi. Ta a fuska ta ko a jikinta, don yanzu tsanarsa take ji kan Mai Jidda da auren da ya tsiro ma kanshi. Tana fita ya ja mota ba tare da ya tsaya ta ɗau kayanta a boot ɗin ba, kamar zai tashi sama yadda yake tafiya. Duk son wasa a titin yara wannan unguwar, amma suna hango shi suke darewa. Bai tsaya ko ina ba sai bakin gate ɗin big house ɗinsu da ke unguwar Rimi GRA. Gida ne wanda kana gani ka san babban gida ne, kuma za ka fahimci waɗanda suka mallaki gidan akwai abin hannu sosai, ma'ana akwai naira. Hannun yayi mai gadi ya buɗe mishi gate ɗin katafaren gidan. Yana yin fakin, ma'aikatan gidan suka mai ca suna gaida shi. Kuɗi ya ciro a aljihu ya raba musu, suka yi ta godiya. Shi kuma cikin gidan ya nufa direct. "Amma, amma, amma," tun kan ya shiga ya fara kiranta. Murmushi ta yi, zaune take a tsakar falon tana kallon MBC Bollywood ita da yar autarta Asma'u, wacce bata wuce shekara 15 ba. Jin muryar ta yasa yarinyar tashi da sauri. "Amma, brot ne." Hanyar falon ta nufa da gudu inda suka yi karo. Da sauri ta ja alamun ta ji zafi. "Oh little cutie, ba ki son tafiya a hankali? Banda abinki, ni ma shigowa zan yi. Sorry bros, ina ta dama so na ganka. I miss you," ta faɗa tana taɓa baki. "Miss you, my little cutie, but I miss my amma the most," ya ƙarasa faɗa sanda ya ƙarasa gun mahaifiyar shi wacce ke ta murmushi tun shigowarsa. Sunkuyawa ya fara gaishe ta. "Ka zo lafiya, babana? Amma shine baka sanar min da zuwan naka ba." Faɗawa yayi kan cinyar ta, yasa kai inda ta shiga shafa mai gashin kan nasa. "Haba babana, ya sharaban da ka zo na ganka iye ka kyauta kenan." Girgiza kai yayi. Asma ko ficewa ta yi da gudu tana murna. Ko ina za ta oho. Amma bata ankara ba ta ji hawaye a idanun baban nata. Dan ɗago shi ta yi, nan da nan hankalinta ya tashi. "Baba na, kukan me kake? Ko jikin Mai Jidda ne?" Girgiza kai yayi tare da ƙara shigewa jikinta, inda ya fashe da kuka. Bata tsaida shi ba don ta san halinsa sarai, a gunta ne kawai zai iya sakewa yayi kuka in abu na cin sa. Sai dai ta san tabbas ba ƙaramin abu ba ne ke damun dan nata, wanda ya zama dole ko ma mai ta mai maganin sa. Sai da ya gama kukansa mai isar shi kafin ya dawo ya dago yana kallonta. "Amma dan Allah ki ce ma Daddy ya daga auren nan." Rike baki ta yi tana kallon shi. "Lalle babana ka kawo abin da ya fi ƙarfi na, dan ban san kana neman yarinya ba bare har na ce wani abu akai kuma. Ai na ji har tana da juna biyu. Hakuri za ka yi, ba abin da zai sauya. Ni na ma zata wani zancen ne.
Ta ya zan mishi zancen ko za a ɗaga? Ya ce ai saboda ba ita ɗaya ba ce dole a yi yanzu. To kaga sai haƙuri. Bros oyoyo, ɗaya daga cikin ƙannansa ya shigo da gudu. Tashi daga cinyar Amma ya rungume yaron. Sadiq, lalle you have grown, how old are you now? Kallon Amma yaron yayi, inda ta bi shi da harara. Ya san koyar da kai ba tare da Abdullah ya san an yi ba. I asked you something. Class 3, yaron ya faɗa a hankali. Tashi ya yi rungume da yaron da bai wuce 78 years ba. Amma bari na gaida anti na je, ba don na so ba. Wai ina su Saudat ne? Kallon su ta yi da mamaki. Suna Islamiyya ai. Wai ka jima ne haka rabonka da gida? Murmushi yayi dan ya san cike take da shi na rashin zuwansa. Ya ma ji sa'ar ta ne yau bata mai faɗa ba. Sai ɗin antin nasa, wato amaryar daɗin su yayi, tana ciki sanda ya shiga, sai karamar yar da ke zaune a falo tana kallon cartoon. Yarinyar ba ta wuce 4 years ba. Afnan cartoon ne. Dariya ta mai, ta sauka kan kujerar ta je gun shi. Duk da bata wani gane shi ba yarinyar. A'a, wa nake gani kamar Malam Abdul? Ta faɗa sanda ta fito. Murmushi Abdul yayi, duk da daga gani ya girme ta, ba sa'anta ba ne, amma ya tsuguna yana gaida ta sosai. Take jin daɗin yadda yake girmama ta akan sauran 'yan uwansa da ba su ɗauke ta komai ba. Tashi yayi zai fita, ta tsaida shi. A'a, ka tsaya a zubo ma abinci mana, yanzu na sauke. Girgiza kai yayi. A dai kawo min ɗaki, an jima sai na ci. Fita yayi ya nufi hanyar da za ta sada shi da wajen motocinsu. Sai da ya buɗe boot zai ɗau kayansa ya gani Hafsa. Tsaki ya ja, da dare na kai mata. Ɗaukan akwatin sa ya rufe, ya zaga ɗaukan cajin shi. Yana ɗauka ya hango ɗan wani littafi a ƙasa, da alama na Hafsat ne. Ya zame daga cikin handbag ɗinta. Zagawa ya yi gefen zamanta ya tsuguna yana ɗauka, ya ga an rubuta "My True Life Story". Wato labarin ta ne kenan. Tsaki ya ja, har ya mayar ya aje, sai kuma ya ɗauka ya yi ciki da shi. Kano. Gaba ɗaya Ajmal baya cikin hayyacinsa, banda
Banda gurnani da sambatun ba abin da kake ji a ɗakin. Ba tare da wata yake wannan aikin ba illa Aisha, wacce ke kwance kansa tana sambatu tana ƙara birkita mishi. Allah kaɗai ya san adadin lokacin da suka ɗauka a cikin wannan yanayin. Ringing ɗin wayarsa ce ta fargar da shi. Waƙar Wizkid ne ke tashi wanda suka shi da Tiwa Savage. Don shi yasa yake gane kiran baby ne, don ita kaɗai ya samu wannan ringtone ɗin. Da sauri ya tashi tare da tura Aisha da ke kan jikin shi. Ya jawo wayar har jikinsa na rawa. Za ta yi magana ya ɗaura ɗayan hannunsa kan lips ɗinta. Cikin ɓacin rai ta ja blanket ɗin ta rufe jikinta. Tashi ya yi ya shige toilet tsirara ba tare da ya sa komai jikinsa ba. Hello my boy. Ban ji me ta ce masa a can part ɗin ba, na ga ya ɗaga hannu. No wallahi baby, bana tare da kowa. I am all alone missing you. Shiru yayi da alama ta katse shi. No darling. Ciro phone ɗin yayi a kunne ya duba. Tsalle yayi. Yes, bo na gani, thank a lot. Amma ba su yi yawa ba. 500 ke fa. Shiru yayi yana sauraron ta. No. To na daina. Bye, come back soon. Wallahi I am missing you sosai. Nan suka yi sallama, ya bi wayar na mata kiss. Sai da ya tabbatar ta kashe ya ƙara yin tsalle, yana fitowa ya ga wayan. Da alama Aisha ta tafi. Tsaki ya ja. To hell with you. Ke kike karuwa da ni, kanki kika yi ma. Daukan towel yayi, da alama wanka zai yi. Oh, sai dai shegiyar akwai daɗi. Then I am not satisfied. Ya shige toilet ɗin yana tsaki. Zaune take tana kallo, ta ji ringing ɗin wayarta. Oh shit, ta faɗa tana taɓa baki. Ganin ba suna a namba ɗin ya sa ta yi kamar ba za ta amsa ba. Hello? Ta faɗa murya a dake kamar wacce aka ma dole. Oh my sweet Amira, is that you? Tashi ta yi cike da jin daɗin jin muryar daughter ɗinta. Hands-free ta sa. Zu, where are you? Yarinyar ta faɗa cikin zazzakar muryarta. I am right here, my doll. But I can't see you, Zu. Murmushi Zoya ta yi. Yes doll, I know, but you will see me soon. No Zu, I want to see you right now. Yarinyar ta faɗa da ƙarfi. You can't see me now because I am planning a big surprise for you. Really? Yes darling, do not worry, whatever I am doing is all for you. Dariya yarinyar ta yi har tana jin sanda ta yi tsalle. Me Mini ɗin ta ce, slowly you will get what? Murmushi Zoya ta yi, a rayuwarta ba abin da take so irin happiness ɗin yarta. Amira, especially yadda yarinyar ke masifar kama da mahaifinta. Hakan ba ƙaramin daɗi yake ƙara mata ba, don kusan Almost abubuwan su ɗaya, hakan yake sanyaya ma Zoya rai sosai. "Zo, are you there?" Ta katse mata tunani. "Yes, doll, give the phone to Nani." "Okay. Alright, mommy. But I want to call daddy." Murmushi ta yi tuna Sa'at yar za ta kira. "Okay, my uncle." A ranta kuma cewa ta yi, "You will meet your real father very soon." To mai saurare, bari mu dakata a nan. Sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.